Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana, wanda marubuciya Zai Alƙasim Maman Kadi ta wallafa. Mun tsaya daidai inda murmushi Fauziya ta ce, "Amma ka san ba ni ce ke da haƙƙin hana maka ba, ko ka manta ba ni ɗaya ba ce gidan yanzu? Ya kamata ka je ka yi ma Kairat ɗin magana ta zo mai breakfast ɗin, sai ta haɗa ma, tunda yanzu cikin aikin ta ne." Da kamar Salim ɗin ya ƙi zuwa kiran Kairat ɗin, amma sai ya tashi kawai ya nufi ɗakin Kairat ɗin don baya so Fauziya ta ɗauke shi mara adalci. Sani kuma tun shiga Fauziya ɗakin Salim wani munafikin kishi ke ɗawainiya da shi. Ji yake da yana da hali da ya fiddo ta daga ɗakin Salim ɗin, amma hakan ba zai yiwu ba. Ci gaba da wanke-wanke, zuciyar shi na ƙuna. To yanzu kuma littafin zai ɗora. Zara idanu ta fara yi kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. A kufile Salim ya ce, "Nan ba gidanku ba ne da zaki yanda kika ga dama. Da alama ko sallar asuba baki ba, kin kwanta kina baccin asara. Idan kin ga dama ki tashi, idan kin gama abin da kike ina jiran ki a ɗaki. Kuma bani son ɓata lokaci, minti 15 na baki." Yana gama faɗi ya fita ya bar ɗakin. Tana ganin ya fita ta tashi tana sosa inda ya daɗa mata bugu a cinya, ta ce, "Mugu kawai, kuma wallahi sai na gyara ma zama a gidan nan. Nan gaba ko cewa aka yi kai min kallon banza ba za ka iya ba, balantana ka iya ɗaga hannunka ka ce za ka buge ni." Toilet ta shiga ta sheƙa wanka, ta fito ta shafa mai, sannan ta zauna gaban mirror ta yi wani mahaukacin makeup. Wardrobe ta nufa ta ɗauko wasu matsiyatan kayan English riga da skirt. Rigar ƙarama ce da ƙyar ta rufe cibi. Hannun rigar net ne wanda sai ka duba sosai zaka gane akwai hannu don sajewa yayi da jikinta. Ga wani ƙaton wuya da rigar take da shi wanda rabin jikinta duka waje. Wani yalolin mayafi ne ta ɗaura a kanta, turarukanta masu masifar ƙamshi ta feshe jikinta da su, sannan ta fito daga ɗakin. Ta nufi ɗakin Salim ɗin, maganar sallah kuma babu ita, sai dai a tari ta zari kuma. Sani da ke duƙe yana share tsakar gidan, ƙanshin turaren Kairat ya dakar mashi hanci, miƙewa ya tsaye ya saki baki da hanci yana kallon ta. Ganin yadda Sani ke kallon ta yasa ta ƙara canza tafiyar har ta zo gaban shi ta wuce tana juya baya. Dan ya ga yadda take zauna mazauni wanda ba wani na kirki gare ta ba, amma dan tsiya ta koyi yadda za su riƙa juyawa idan tana tafiya. "Wow," Sani ya faɗa don Kairat ta gama tafiya da imaninsa. Shi kanshi Sani bai san maganar da ya yi ta fito fili ba, ita kuwa Kairat tana jin abin da ya faɗa sai ta juyo ta kalle shi. Yana ƙoƙarin kau da kanshi don kada ta ga yana kallon ta, kawai sai gani ya yi ta sakar mashi wani shu'umin murmushi tare da kashe mishi ido. Shi ma wani mayaudarin murmushi ya sakar mata, sannan ya ɗaga yatsunsa biyu tare da kashe mata ido, ita ma yatsunta biyu ta ɗaga. Sannan ta wuce ta bar shi nan tsaye yana binta da kallo, a zuciyar shi ya ce, "Da gani wannan 'yar hannu ce." Ci gaba ya da shara sai da ya gama, ya zauna yana jiran Fauziya ta zo ta bashi breakfast. Shiga ɗakin Salim ɗin Kairat ta yi ba ko sallama, ƙamshin turarenta duk ya gauraye ɗakin. Kallon ikon Allah Fauziya take, wannan wace irin shiga ce haka Kairat ta yi kamar ba ɗiyar masu kallon gabas suna sallah ba? Salim kuwa kallo ɗaya mata ya kau da kai tare da jan wani dogon tsaki. Cikin yanga da iya taku Kairat ta isa kusa da Salim ɗin ta zauna, sai wannan karairaya take da kwanare. Shi ko ƙara jan haushinta yake ji, yake kamar ya rufe ta da duka. Bai jira sun haɗa mishi breakfast ɗin ba, a gaggauce ya haɗa nashi ya gama ya bar gidan. Suna gama breakfast zai ta tashi ta tattara kayan ta kai wurin wanke-wanke. Daga nan ta wuce ɗakinta don ta lura da wani kallon raini da Kairat ke mata. Ita kuma ko kaɗan bata yi niyyar yin faɗa ko zaman jahilci da Kairat ba, insha Allah za ta yi iya ƙoƙarinta na ganin bata yi faɗa da ita ba. Kuɗi ta ɗauko ta ba Sani, kuɗin kayan da zai siyo mata kasuwa. Karɓar kuɗin Sani har ya kusa fita daga gidan ya dawo, har Fauziya ta kusa shiga ɗaki ya kira sunanta. Ta tsaya tana sauraron me zai faɗa. "Anti, cewa ne ko amarya tana da saƙo a kasuwa, kada in tafi kuma sai na dawo in koma." Sai lokacin Fauziya ta ga dacewar hakan, ko ba komai ya kamata ta tambayi Kairat ɗin. Amma sai bata yi wannan tunanin ba sai da Sani ya tuna mata. Shi yasa ko da yaushe take jin daɗin zama da Sani a matsayin almajirinta, don yana da tunani sosai ga sanin ya kamata. Ni ko na ce hmm, in ji mai ciwon haƙori. Cewa ta yi, "Haka ne Sani, bari in je in tambaye ta ko tana da buƙatar wani abun." Ɗakin Kairat ta shiga da sallama, kwance Kairat ɗin take kan kujera three-seater tana daddanna waya, da alama chat take yi, sai murmushi take akai-akai, da alama chat ɗin ya mata daɗi.
Juwa ta yi ta kalli Fauziya, wani dogon tsaki ta ja ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da chat ɗinta. Fauziya ta ji haushin abin da Kairat ɗin ta mata, amma sai ta danna zuciyarta don ita burinta sai zaman lafiya ita da Kairat ɗin. Ko ba komai ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi a rayuwa. Dama Sani zai tafi kasuwa, shine na ce bari na tambaye ki ko kina da saƙo don kada ya yi tafiya biyu. Tunda Fauziya ta fara magana Kairat bata kalle ta ba, sai ma ta ci gaba da chat ɗinta tana dariya. Sai da Fauziya ta kai aya sannan Kairat ta tashi zaune ta ajiye wayar gefenta ta kalli Fauziya daga sama har ƙasa. Ta wani yatsuna fuska kamar ta ga wani abin kyama, sannan ta ja wani dogon tsaki ta ce, ko ina da saƙo ke zani ba? Ai sai ki turo min Sani in gaya mishi da kaina, ko bani da sirri, komai nawa a barbaɗa wurin kishiya. Wani guntun murmushi Fauziya ta yi mai ciwo ta ce, bari in turo miki Sanin, ta faɗa tana nufar ƙofar ɗakin. Dariya Kairat ta yi mai sauti ta ce, ni fa rayuwa ta ba abin da na tsana irin shishshigi da shegen sa ido. Idan mutum na so mu daidaita ba ruwan shi da shiga harkata. Jo Fauziya ta yi ta kalli Kairat wacce ke ci gaba da danne dannen wayar da ke a hannunta yadda ka san ba ita bace ta yi maganar. Girgiza kai Fauziya ta yi ta fice daga ɗakin don sai ta biye mata sannan za a yi da ita. Kare dai baya haushi shi kaɗai sai ya samu abokin, insha Allah yanda ta yi ma Salim alƙawarin zaman lafiya ba zai ji an biye mata ta yi tashin hankali da ita ba. Sani yana tsaye bakin ƙofar ɗakin Kairat yana jin duk abin da ke faruwa. Haushin Kairat ne ya dira zuciyar shi, ji yake da yana da hali da ya rufe ta da duka, don a duniya ba abin da ya tsana irin ɓacin ran Fauziya. Kallon shi Fauziya ta yi ta ce, ka shiga ka amshi saƙon. Kallo ya yi Fauziya da shi wacce tana gama gaya mishi saƙon Kairat ta bar wurin. Sai da ta shige ɗakin ta sannan ya nufi ɗakin Kairat ɗin, daga bakin ƙofa ya tsaya ya ce, a bada saƙon. Kallon shi Kairat ta yi ta sakar mashi murmushi, wani irin murmushi irin nasa na 'yan duniya. Ɗaura fuskar shi Sani ya yi bai maida mata martani ba kamar yadda take tsammani. Dan shi yanzu haushinta yake ji tunda ta ɓata wa Fauziyar rai. Ƙara faɗaɗa murmushinta ta yi ta ce, shigo daga ciki mana, ka tsaya daga bakin ƙofa kamar wani baƙo. Jiki a sanye Sani ya shiga ɗakin ya tsaya nesa da ita. Alamu dai yana jiran saƙon da za ta bada. Haba Sani, ya kake wani abu kamar baƙo, kawai ka tsaya kana wani irin ɗari-ɗari? Ka zauna mana, ga kujera nan in shiga in ɗauko saƙon, ta faɗa cikin wata irin kasalalliyar murya tana nuna mishi ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Sani dai jiki ba lakka suku-suku kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ya nufi kujerar da ta nuna mishi ya zauna. Ajiye wayar da ke hannunta ta yi sannan ta nufi bedroom ɗinta. Sani kuma ya zuba mata mayin idanun shi kamar dai yadda take so. Dama ta yi ne don ya kalla kuma ya kalla, jiyowa ta yi don ta ga yanayin da yake ciki. Kama shi ta yana kallon ta ba ko ƙiftawa, wani murmushin gefen baki ta yi sannan ta shige bedroom ɗin. Ko da ta shiga zama ta yi bakin gado tana sakawa da warwarewa. Ta kai kimanin minti 10 sannan ta fito, lokacin Sani ya mai da hankalin shi kan kallon wani Indian film da Kairat ɗin ta kunna yana ta faman tafiya, ba ma kallo take ba don hankalinsa yana kan chat. Gaba ɗaya hankalin Sani ya gama karkata kan Indian film ɗin don wata zazzafar waƙa ce ake yi. Da alamar wannan waƙar ta gama tafiya da imanin Sani don har Kairat ta zo inda yake bai sani ba. Juyowa ya firgice ya ƙara mai da duban shi ya yi gare ta. Murmushi ta sakar mishi kamar yadda ta saba, wani yar ya ji wani abu ya tsigar mashi tun da kanshi har zuwa babbar yatsar kafar shi. Ɗauke hannunta ta yi ta koma kan kujera da ke fuskanta ta ce, ka yi haƙuri Sani, ashe ma bani da wani saƙo, ka yi haƙuri na tsaida ka. Ko magana Sani bai yi ba ya tashi ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Har ya kai bakin ƙofa Kairat ta ce, jimana. Jiyowa Sani ya yi, murmushi ta yi mashi tare da kashe ido, ɗago yatsunta guda biyu, shi ma yatsu biyu ya ɗago mata. Amma bai yi murmushi ba don yau duk iskancin Sani yau ya ga wadda ta dake shi ta markaɗe ta tace ta shanye ruwan. Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan littafin na Almajirin Gidana. Da haka nake cewa sai ku tarbe mu gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaba.